Ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawa, in kun danna ku danna all domin samun sababbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Wasiƙar mu ta kuskure na a wannan sati, insha Allahu, mun karɓe ta ne a hannun wata mata likita mai suna Doctor. Doctor ce a matakin karatu na boko, wadda ta nemi mu sakaye sunanta, ta turo mana wasiƙar kamar haka. Kamar yadda al'adan shirin ya gabata shine, mukan karɓi wasiƙu ne na kuskuren da mutum ya tafka a rayuwarsa, sai mu karanta domin nuna faɗa wa duniya cewar wadda ba su aikata ba ko masu sha'awan aikata hakan su kiyayi hakan. Ta nemi a sakaye sunanta, dokta ce a matakin karatu na boko. Ta ce lokacin da take budurwa, kafin mataki ta kai wannan matakin da take na doctor, samari da yawa sun buƙaci su aure ta, amma saboda tana da ilimi sannan ga ta da kyau, ga abubuwa nan komai Allah ya bata, hakan ya saka shaiɗan ya yi amfani da wannan budurcin nata da kuma yadda take ya salwantar da tunaninta gaba ɗaya, ta kasance a kan boko. Ta ce ta kammala digiri na farko, ta zo ta yi masters, ta yi waye, ta yi waye, har ta kai mataki dai na doctor. Aure kwata-kwata ba ta kawo shi. Ta ce a lokacin duk wadda macen da ta ji tana maganar aure tana mata kallon ba gidajiya ce marar tunani kuma wadda bata waye ba. Haka dai ta ci gaba da kallon duk wata wadda take tunanin aure a zuciyarta. Ta watsar da aure gefe, ta ci gaba da rayuwarta kawai. Aje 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 kwance tashi asaran mai rai, ba labarin wani bare wata. Ta ce hakan ta ci gaba da gurgura rayuwar dai. Daga bayan ta kammala doctor kuma ta nemi miji kalan wanda take so, ya gagara samuwa. Ta buga, ta kaɗa, ta kuma raya, abun ya gagara. Duk wani miji da take so ta samu don ta aura kalan wanda take so, abun ya gagare ta samu. Hakan da ya ɗauki hankalinta tun tana kallon abun kamar wasa, abu fa har ya zama gaskiya. Har ya zama tana neman mijin da ma ba kalansa take son aura ba, amma hakan ya gagara. Kasancewar a wannan lokaci ta kai matakin shekaru 50 babu kaɗan, domin kuwa a shekarunta a lokacin ta kai 40 kusan da takwas zuwa da tara. Wannan al'amarin shine abin da ya gigita ta ya kuma rage mata duk wani farashi, domin dukkan wani abun da ɗa namiji zai kalla a surar jikin nata ya yi ƙasa da yawa, musamman ma da take son 'yan shekara 25 zuwa 30. To ko ɗan shekara 40 ma in ya dube ta baya kallon wani abu a tattare da ita. Duk da cewar dai tana yawan kula da jikinta da kuma mayuka masu kyau na alfarma, amma hakan baya burge maza kwata-kwata a tattare da ita. Wannan dai ya sa ta yi nazari da tunani cewar damanta ta watsar a baya. Har kawo wannan lokacin da muke karanta wasiƙarta, doktan ta mana bayanin cewar ba ta da wani manemi kai tsaye, sai dai wadda suke neman ta wadda suka kai mataki na shekara 60, wani kuma ɗan shekara 70. Sannan a cikin kuma wadda take da buƙatar ta auri kalansu, idan sun zo mata da maganan kamar za su abun zai daidaita, sai ta kalli harkar banza suke da buƙatar yi da ita. Kasancewar dai bata bayyana ba mana cewar ta yi harkar banzan a baya ko bata yi ba, ta saki jikinta ga wasu ko bata sake ba, bata dai yi bayani ba a cikin wasiƙar da ta rubuto mana, amma ta nuna da na saninta da nadamanta game da wannan. Ta ce tana gargaɗi ga dukkan wasu wadda suke da irin wannan hali ko kuma suke kan ganiyarsu a yanzu, lalle su guji irin wannan halin da kuma wannan faɗawa cikin halakar, domin ita yanzu dai a ciki ta gagara samun miji, sannan kuma ga kuɗin, ga gida, ga mota, ga kuma ilimin, amma kuma babu miji. Ko da ma miji ma na banza ne, in dai zai yarda su yi aure, auren shine burinta, amma hakan ya gagara. Ta ce da wannan take turo wannan wasiƙar domin gargaɗi ga 'yan baya, ga wadda ba su kai wannan matakin ba. Lalle haƙiƙa ta zauna, ki zauna ki aurenki matuƙa shine abun da zai killace ki daga cikin faɗawa da halaka da kuma tashin hankali na rayuwa. Wannan dalilin ya sa ta ce tana gargaɗi ga duk wadda bai kai wannan matakin ba da su guji irin wannan rayuwar, domin rayuwar aure babu wanda ya kai ta daɗi, a cewar ita doktan da ta nemi sa kai suna. To wannan kenan. Kuna iya tuntuɓar mu akan wannan namba 08038683963 domin gabatar mana kuma kalan abubuwan da ya faru da ku na kuskuren don gabatarwa duniya. Mun gode daga nan.